Rundunar Sojin Najeriya ta kai farmaki kan wata masana'antar haramtattun makamai a unguwar Haifan na ƙaramar hukumar Barkin Ladi a jihar Filato. Wannan aiki ya biyo bayan sahihan bayanan leƙen asiri da aka samu kan ayyukan wata ƙungiya da ke ƙera makamai a yankin. A cewar sanarwar, mai magana da yawun rundunar Manjo Samson Zhakom ya fitar, an samu nasarar kama wani daga cikin masu ƙera makaman yayin da wasu suka tsere kafin isowarsu. Samamen na daga cikin jerin matakan da rundunar ke ɗauka domin kawar da haramtattun makamai da kuma tabbatar da tsaro a faɗin jihar Filato da sauran sassan Arewa ta Tsakiya. Binciken da aka gudanar a cikin masana'antar ya haifar da gano makamai masu yawa da aka ƙera da hannu. Cikin makaman da aka gano akwai bindigogi iri daban-daban guda 12, wata bindiga ƙirar fistol guda ɗaya, sannan haka kuma an samu tarin harsasai na bindigogi kala daban-daban a wajen mutumin yayin bincike a gidan. Baya ga haka, sojoji sun kuma ƙwato gurnati rediyo, wuƙa mai kaifi da kuma wata botiki cike da magunguna daban-daban. Sannan Manjo Zhakom ya kuma bayyana cewa an tsare wanda aka kama tare da kayan da aka ƙwato domin ci gaba da bincike da kuma ɗaukar matakin doka. Sannan ya ƙara da cewa rundunar tana ci gaba da bin diddigin sauran mambobin ƙungiyar da suka tsere tare da ƙoƙarin daƙile ayyukansu a gaba ɗaya. Sannan ya jaddada cewa sojoji ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen daƙile yaɗa makamai da kuma tabbatar da zaman lafiya a yankin. Rundunar Sojojin Najeriya ta yi alƙawarin ci gaba da kai irin waɗannan wurare domin hana 'yan ta'adda samun damar amfani da makamai wajen cutar da al'umma. Sannan an bayyana cewa tsaron jama'a da ɗorewar zaman lafiya na ɗaya daga cikin muhimman manufofin ayyukan haɗin gwiwar sojojin Arewa ta Tsakiya.